Wani bidiyo da ya ja hankalin masu kallo na fitacciyar jarumar nan Rakiya Musa, a inda aka ganta tana rungume-rungume da wani ƙato a gaban jama'a. Wannan bidiyon ya jawo cece-kuce a social media sabida abin ya yi daidai da lokacin da jarumar ta yi wasu kalamai na ban tausayi akan yadda wani saurayinta ya yaudare ta. Sai dai wasu na ganin ire-iren waɗannan bidiyoyin su ne suke jawo mata su rasa mazajen aure, ko kuma idan sun samu mazajen auren daga baya su gudu su bar su. Wasu kuma na ganin wannan ba hujja ba ce da za ta sa Rakiya Musa ta rasa wanda take ƙauna. Idan ba ku manta ba, an samu ire-iren abubuwa na manya-manyan jarumai da ya fi wannan, kuma hakan bai sa sun rasa waɗanda suke ƙauna ba. Abinda ya kamata ku sani game da Rakiya Musa akan waɗanda suke ganin cewa Hamisu Breaker ne ya yaudare ta.
Da jin zantuka naka da gaske na karɓi soyayya. Sai dai ina tsoro kada so ya juye ya zama ƙiyayya. Bisa gaskiya amana na yi rubu da kyawun niyya. Har sai mun yi aure ne maka laifi ka ce za ka tsane ni. Aisha Humaira mai babban maso.
Rakiya Musa ta san mutane da yawa tun a baya, ta san masu kuɗi, 'yan ƙwalisa, manya-manyan jarumai da mawaƙa kafin Hamisu Breaker ya fara fitowa da ita a waƙoƙinsa. Tun a shekarar 2012 Rakiya Musa babbar jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma ta fito a fim tare da babban jarumi na wannan lokacin, wato Adam A. Zango, wanda duka wata mace da take Kannywood ta so Adam A. Zango kamar ta kashe kanta. A nan za mu iya cewa wataƙila ma Adam A. Zango take yi wa wannan soyayyar. Idan muka duba kuma za mu iya ganin cewa Rakiya Musa ta girmi Hamisu Breaker a shekaru, sannan ta girme shi a masana'antar Kannywood. Don haka bai zama lallai a ce Rakiya Musa daga kan Hamisu Breaker ta fara soyayya ba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora wani sabon shiri.